So har yanzu dai muna nan, zauren namu dai yana nan a cikin kawo fa'idodi game da ɓangare na su iyayenmu mata. Kar ku ji maza ku ce mun aje ku, idan muka gyara uwar gida to ai kai ma Alhaji an gyara ka. To don haka mata iyaye ne, mata kuma abin mutuntawa da kulawa ne, domin dukkaninmu kusan su ne suka rene mutum muna ƙanana. So alhamdulillah. Abin da nake so in ce, akwai abin da ke ciwa mata tuwo a ƙwarya, musamman waɗanda suke buƙatan, musamman masu aure nake magana, yawa waɗanda suke buƙatan ƙarin girma na mama ko kuma baya. Don wannan matsalar akwai miji wata za ta mijinta zai ce bai jin sha'awa, wa'annan abubuwan sun fi burge shi, da kowane namiji da abin da ke burge shi. So ga mace mai buƙatan wannan, ga wannan abin da muke so ta yi shi, ta nemi wannan fa'ida ɗin mai matuƙar amfani. Za ta haɗa wa'annan mai guda uku. Za ta samu man hulba, man hulba, sannan sai ta samu man riɗi, mun san riɗi ai. To idan ta samu hulba ɗin da man riɗi da kuma na ƙarshensu shine man kwakwa, sai a haɗa wayannan man guri guda uku, kowanne the same quantity, kowanne the same quantity. Idan aka haɗa wannan man guda uku, to ana so a kullum mace ta yi amfani da shi sau biyu, safe da dare, shafawa a mamanta, ko kuma idan mai gidanta yana nan ya shafa sosai, a yi massage a mama sosai, sannan kuma ta yi massage a bayanta sosai, musamman waɗannan inda ake so su fito ɗin, ana so a shafe su sosai kuma a danna su a yi massage. Wannan man zai taimaka, zai shiga kuma bai da wani side effect. So in ta dinga wannan amfani da wannan man, sannan kuma sai ta dinga shi shan wannan kunun da za mu faɗo. Abu guda uku ne kawai. Za a samu alkama mai kyau, sai a haɗa da hulba, sannan kuma alkama mai kyau, sai hulba, sannan sai abin nan na ƙarshe shine waken suya, wake na suya. Abu guda uku nan: alkama, hulba, waken suya. So alkamar tafi yawa, sai waken suya ya bi, sai kuma na ƙarshen su, rabin su kenan wanda bai kai su ba, shine hulba ɗin. Sai a haɗa, kuma za a iya daidaita ma ma'auninsu, a niƙe su sosai. Sai mace ta dinga yin kunu tana sha safe da yamma, safe da yamma, kamar yadda ake massage. Ki jarraba sati 2, za ki min addu'a. To zan dakata a nan insha Allahu, sai kun ji mu kuma a karo na gaba.